أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 60 daidai. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da hukuncin shan taba. An sha mun wannan tambaya, duk kuma amsa ɗaya nake bayarwa. Hukuncin shan taba haramun ne bisa ga zancen da shine fi inganci, domin bincike da ya nuna cewa taba tana cutarwa. To dukkan abin da ke cutar da hankalin ɗan adam ko lakar jikinsa haramun ne cikin addinin musulunci. Kuma duk abin da zai cutar da hankali ko ya cutar da jiki to yana amsa sunan khabith. Ubangiji ce qul la yastawil khabithu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Kace da su al khabith, wato abin da yake datti ko guba, ba yanda za a yi daidai da abin da yake at-tayyib, daddaɗan abu kyakkyawa, ba za su zama daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da kuwa yawan al-khabith din ya burge ka, ko da yawan gubar ya burge ka, ko da amfani da ake samu na duniya a cikin wannan dattin ya burge ka, ba dai zai zama daidai ba da abin da yake halal. Ubangiji ta'ala kuma ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Attaura da Linjila da cewa abin da zai zo yayi shine ya halatta wa mutane at-tayyibat, ya kuma haramta musu al-khaba'is, wanda al-khaba'is jam'i ne na khabith. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wanda ita ce siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Attaura da Linjila: umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane dukan daddaɗan abu wajen ci wajen sha, shine duk abin da baya cutar da hankali, baya cutar da lakar jiki, da kuma haramtawa mutane dukkan mummunan abu ta wajen ci ko sha, shine duk abin da zai cutar da hankalin dan adam ko kuma ya cutar da wato ainihin lakar jikinsa, ya zama khabith. Yanzu an haramta mushi dan yana cutar da lakar jiki, to haka kuma taba tana cutar da lakar jiki. Wannan ijma'i ne cewa taba tana cutarwa, da haka ba shi halatta cinikayyarta, ba shi halatta kuma shanta. Duk mai sayar da taba to yana sayar da guba wa mutane, yana taimakawa wajen lalata al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataucinta da sayar da ita duk bai halatta ba. Da haka ko da ƙasashen Turai suka haramta shanta, suka haramta fataucinta, waɗanda ma suke da'awar 'yancin ɗan adam suna ganin idan suka ce sun haramta kamar sun shiga cikin haƙƙin ɗan adam, sai suka sanya haraji matsananci ga kamfanonin taba ta yadda ba za su iya biya ba, dan dai su hana mutanen su shan taba. Kuma yanzu dan Allah, ko da ƙarfe, mashin na hawa ko mota, zaman lafiyarsa shine fitar da hayaki, to kai kuma sai ka zuƙi hayaki, ya zaka ka zauna lafiya? Allah ya tsare mu. Wannan yana tambaya dangane da kallon mace ajnabiya. Idan an ce mace ajnabiya, ita ce matar da ba matarka ta aure ba, ba kuma muharramarka ba. Muharrama ita ce wadda shari'a ta haramta maka ka aura, kamar yarka, kanwarka, mahaifiyarka, kanwar mahaifiyarka, kanwar mahaifinka, yarka ta cikinka, yar ɗanka, jika kenan. Waɗannan su ne maharim minan nisa. Kallon waɗannan ba laifi ba ne, amma wadda take ba wannan ba to su ne ake kira al-ajnabiyat. Matar da take ajnabiya, kallanta menene hukuncin sa? Shin kaba'ira ne daga cikin kaba'irud dhunub? A'a, kallon mace ajnabiya haramun ne da nassin Alqur'ani. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Ka ce wa mummune su rintsa idanunsu, ma'ana su daina kallon matan da ba nasu ba kallo na sha'awa. Wannan kallon ya shafi kallo a fili, physically ga gata.
Ya shafi kallo ko da a talabijin ne, ya shafi kallo ko da a cikin majalla ta fitsara, irin mujallu na fitsara, ya shafi kallo kowane iri. In dai mutum ya kalli mace ajanabiya da nufin sha'awa, to haramun ne, kuma titi ne daga cikin tituna da ke kai mutum zuwa ga zina. Idan mutum ya daure, sai Ubangiji ta Allah ya hakurkurtar da zuciyarsa. Amma matuƙar kullum zaka buɗe idan ka kalla, to sai kaga wadda shedan zai ƙawata maka cewa ta fi matarka ta gida kyau, ko da ko matarka ta gida ta fi ta kyau. Da haka sai mutum ya haƙura, ya roƙi Ubangiji ta'ala taimako da agaji ta yadda zai daina kallace-kallace. Allah tsare mu. Wannan yana cewa ya halatta mace ta yi amfani da maganin da zai dakatar da jinin al'ada lokacin da Ramadana ya zo don ta samu ta yi azumi ba tare da ta sha ko ɗaya ba? Ita ma wannan tambayar na sha amsa ta da maganganun da malamai ke yi cewa ya halatta, amma da sharaɗin cewa maganin ya dace da jikinta, baya da wani side effect da zai haifar mata, baya da wata matsala da zai haifar mata. Domin galibin waɗannan magunguna da mace za ta yi amfani da su ko don su jawo al'ada kafin lokaci ko kuma su hana al'ada zuwa idan lokaci ya yi, suna da side effect nasu wanda suke haifarwa mata. To idan kin samu gwaji da shawara daga likita ƙwararre cewa maganin ba zai cutar da ke ba, to ya halatta ke amfani da shi. Ya rage kuma abu na biyu shine, idan kina da miji kuma sai kin nemi izinin mijinki akan haka, tunda zuwan al'ada ko rashin zuwanta yana da alaka da samun damar ɗaukan ciki ko rashin samun damar ɗaukan ciki, yana da alaka da saduwa ko rashin saduwa da mace. Dan idan al'ada ta zo ba saduwa da ita, idan ko bata zo ba kuma akwai halaccin saduwa kenan. To kin ga in zaki jawo ta shi kuma daidai lokacin da yana sha'awar ki, ina amfanin ki jawo al'ada ki haramta masa kanki? To amma idan baki da miji, to shikenan, wannan daga kin sami shawarar likita kwararre cewa zaki iya amfani da shi, shikenan zaki iya amfani da maganin, baki bukatan kuma neman izinin wani tunda baki da miji. Wannan shi kuma yana da dan uwa yana zaune a Chadi, yana noma, kuma yana yin noma da yawa. Sai yake cewa dan uwan nasa, da Allah ka riƙa aiko min da zakka mana Maiduguri ne da nake Chadi. Sai ce a'a, in dai zaka zo Chadi lokacin kaka to zan baka zakka. To yake cewa ya halatta yayi tafiya kawai ya je Chadi ya zauna lokacin da kaka yayi dan ya karbo zakka? In dai kai mabukaci ne, ya halatta, idan ka je zai baka. Don yanzu shi ya fitar da zakka ya bayar da ita a inda ya noma, kai ne ka je wajen. Duk da cewa malamai suna cewa ya halatta mutum ya ɗauki zakka daga garin da yake kai wani gari in akwai buƙata a garin wadda ta tsara ta garin da yake ciki. Kai ne kake kasuwancinka a Maiduguri, kuma kana da dangi a wani gari da ba Maiduguri ba, buƙatar da ake da ita da talauci na can ya tsara nan, ya halatta ka ɗauki zakka daga nan gurin ka kai can garin. Idan kuwa can akwai mabukata, nan akwai mabukata, to ya halatta ka kasa kashi biyu, wani kaso ka bayar a nan, wani kaso ka bayar a can. Dan zai iya wa kana zaune a Maiduguri, yan uwanka suna Potiskum, suna Damaturu, danginka suna wani gari da ba nan ba, zakka kuma zaka iya ba su a ciki. To ba za ka ce bari ka ɗauka gaba ɗaya ka kai garin ku ba, dan kai ɗan can garin ne, kuma ba za ka ce gaba ɗaya ka raba a nan wurin ba, sai ka raba kamar 2 bisa 3 ka bayar da ita a nan, 1 bisa 3 ka kai can wurin, babu laifi. Wannan yana magana akan kiyamun laili da yayi tsakanin shi da matarsa a gida, da ya je masallaci yayi cikin jam'i, wanne ya fi lada? Ku gane, sallan nafila a ɗaki hukuncinta daban, ko kuma mu ce sallan nafila a cikin watan Ramadan hukuncinta daban da wajen Ramadan. Yanzu a wani wata da ba Ramadan ba, ka yi sallan nafila a cikin ɗakin ka shi ya fi lada sama da ka je masallaci ka yi sallan nafila. Ko da masallacin Annabi ne da ke Madina, ko da masallacin Makka ne na Ka'aba, ka yi ta a cikin gida ya fi. Dan hadisin Bukhari da ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Sannan kuma wani hadisin manzo Allah ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba. Wato ku sanya wani kaso na sallolinku a cikin ɗakunanku, kar ku riƙe ɗakunanku kamar makabarta, yadda ba a sallah a makabarta kuma ba ku yin sallar nafila a cikin ɗakunanku, ma'ana ku raya ɗakunanku da sallolin nafila. To wannan ana magana a wajen Ramadan, amma a cikin Ramadan kuma salatu tarawihi ka yi ta a masallaci ya fi lada sama da ka yi ta a gida kai da matarka. Kun ga akwai bambancin. Wanda ya kalli waɗancan hadisai da suke magana akan umumin nafil fil buyut sai ya ɗauka cewa ya shafi hatta salatu tarawih ko qiyamul layl cikin Ramadan, wanda salatu tarawih cikin Ramadan wata sunna ce mai zaman kanta a yi ta tare da liman a masallaci.
Manzo Allah ya yi ta hasso uku, a karo na huɗu bai fito ba. Abin da yasa bai fito ba kuma ya ce da mutane, na ji tsoron kada in fito a wajabta muku, kuma in an wajabta muku ba za ku iya ba. Sahabbansa sun zo sun rayar da wannan suna yi tare da mutane. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman a masallaci bai tafi ya bar liman ba har sai da liman ya sallamar ƙarshe, to za a rubuta masa kamar ya kwana yana sallah. To kaga wannan ita ce falalar ka yi salatu tarawih ko qiyamul layl a masallaci tare da liman, ya ɗara ka yi a gida kai kaɗai. Wannan kuma yana cewa dangane da duka da mala'iku suka yi wa kafirai da aka ba mu labari a jiya, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, shin wannan yake banci kafiran da suka je yaƙin Badar ne kadai ko ya shafi kowa da kowa cikin kafirai? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Ya shafi kowa da kowa cikin kafirai. Duk wani kafiri idan mutuwa ta zo masa sai mala'iku sun yi masa duka, su riƙa dukan fuskarsa kuma suna dukan mazaunansa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wannan shine umumin da za mu fahimta cikin ayar da ke cikin suratu Muhammad. An gane ku? Allah ce afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, sai innal ladzina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum dhalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allahu sanuti'ukum fi ba'd al-amr wallahu ya'lamu israrahum fa kayfa idza tawaffatuhum al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. An faɗi laifuka aka ce duk mai wannan laifin idan mala'iku sun zo za su, idan mutuwa ta zo mala'iku za su zo su dake shi a fuska da mazaunansa. Kun gane ai. Na farko zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allahu sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Sun ce da kafirai za mu yi muku biyayya a cikin wani sashi na al'amarin da kuka zo da shi, ko da ya ci karo da addini za mu yi muku biyayya akai. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu ya'lamu israrahum, sai ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Sannan aka sake cewa a ƙarshe zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Abin da yasa mala'iku za su dake su a fuska da baya lokacin da suka zo mutuwa, ittaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da ya fusatar da Allah. An gane ko? Wa karihu ridwanahu, sun ki su yi aikin da zai sa su sami yardar Allah. To abin da ke fusatar da Allah kuma shine jingina masa tawaya, ko ka ce yana da ɗa, ko ka ce yana da mace, ko ka ce yana da abokin tarayya, wannan yana fusatar da Allah. Wa karihu ridwanahu, sun ki su nemi yardar Allah. Abin da ke tabbatarwa da ɗan adam yardar Allah shine mai imani da aiki na gari. An gane ku? Innal ladzina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum. Saboda mai al-iman wal amal salih sai zanto radiyallahu anhum wa radu an. To kaga annan gurin sun ki su yi abin da Allah zai yarda da su, sai suka yi abin da Allah bai yarda da shi ba, shine kafirci. Wala yarda li ibadihi al-kufr. To wannan sai ya nuna umumin ayar na nuna dukkan mutumin da ya mutu babu imani akwai yiwuwar wannan ukuba ta same shi a lokacin mutuwarsa. To sai dai kuma ku sani wannan ukuba ta lokacin mutuwa amrun ghaibi, al'amari ne na gaibu. Ko da kana jiyar kafiri a asibiti har aka zare ransa, kar ka je ka zare ido kana neman ka ga mala'iku sun zo da kulaki, ba za ka gansu ba, al'amari ne na gaibu, ba za ka iya gani ba. In ni'ima ake wa mutum ba za ka iya gani ba, in ma uquba ce ba za ka iya gani ba. Al'amari ne na gaibu, Allah ne ya san yaya abin yake faruwa. Kai dan adam ya shallake yadda zaka hararo ko ka tsinkayo. Don haka azabar da ke cikin kabari, manzo Allah ya ce ba dan kar ku rinka binne mutane ba, da na roki Allah ya nuna muku irin azabar da ake wa mutane a kabari in sun yi laifi. Yace amma inda zan roki Allah ya nuna muku wannan, to da za ku daina binne yan uwanku idan sun mutu, dan gudun kar ku binne su a yi musu azaba. To kaga al'amari ne na gaibu. Dan haka duk lokacin da aka zo zare rai, dan adam ya fita daga al'alamud dunyawi ya koma al'alamul barzakhi, daga nan gurin kuma al'alamul ukhrawi zai biyo baya.
Abin da take faruwa a wajen mutum baya iya gani. Dan haka Allah ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yaya abu zai faru lokacin da aka zaro rai har rai ya zo makogaro? Wa antum hina idhin tanzurun, ko a lokacin kuna kallo, kuna kallon wa? Kuna kallon mamaci. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu mun fi kusa da shi sama da ku. Ma'ana jakadun Allah su ne mala'iku, suna kusa da shi sama da ku, walakin la tubsirun, sai dai ba ku iya gani. Ashe kaga idan azaba ce ba za ka iya gani ba, in ma ni'ima ce ba za ka iya gani ba. Al'amari ne na gaibu, don haka ya shallake yadda zaka abin nan, sai dai ka tsaya a inda nassoshi na shari'a suka dakatar da kai. Ina fata an fahimta. Wannan kuma yana cewa da Allah ka ja hankalin waɗansu daga cikin iyaye wanda da sun ga ɗansu yana riko da addini, ya tsayar da gemu, ya gajarta wandonsa, sai su ce sun kore shi daga gida har sai ya aske gemunsa ko kuma in ya saki wandonsa ya ja ƙasa da dai sauransu. A hakikanin gaskiya tsayar da gemu sunna ce cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya ce ku cika gemu, ku gajarta gashin baki. Wato gashin baki ba a aske shi gaba ɗaya, rage tsawonsa ake, gemu kuma cika shi ake. Manzo Allah ne ya ce haka, kuma ba a ba da waɗansu shekaru ba cewa sai mutum ya kai haka zai tsayar da gemu. Da zaran gemu ya fito to shekarun tsayawarsa sun yi kenan. Kuma halittar wani ta sha bamban da wani, sai ga ɗan shekara 40 fuskarsa babu komai ba kuma askewa yake ba, sai ga ɗan shekara 22 kuma gashi da gemu cikakke. Baiwa ce daga Ubangiji, sai ya yi sujudar shukuru ya gode wa Allah da ya bashi gemu, ya zanto yana kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wata sifa cikin sifofinsa. To da haka ya kamata iyaye su lura da wannan. Sannan kuma su kansu tufafi su ja ƙasa haramun ne da nassin hadisi cikin Bukhari. Mataki biyu ne, ko dai tufafi ya ja ƙasa dan girman kai, mai irin wannan Allah ba zai kalle shi ba. Manzo Allah ce man jarra thawbahu kuyala lam yanzurillahu ilayhi, duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa dan girman kai Allah ba zai kalle shi ba. Wannan hadisi ne cikin Sahih Bukhari. Na biyu shine tufafi ya wuce ƙasa da idan sawu amma bai ja ƙasa ba, to wannan haramun ne, bai kai wancan na farko girman laifi ba. Wannan manzo Allah ce ma asfala min al-izari tahta al-ka'bayn fa fi an-nar, duk abin da ya ƙasa da idan sawu na tufafin ɗa namiji to yana cikin wuta. Wannan shine razani da firgici da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Da haka ya zama dole ko babba ko yaro ko shugaba ko wanda ake shugabanta, ko wanne ya kiyaye sunnar annabi wajen tufafi. Su mata ne aka ce su saki tufafinsu, mazaje kuma aka ce su ɗage nasu. Amma a yau sai mazaje suka saki, mata kuma suka ɗage. Kaga fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Dan haka sakin tufafi ƙasa idan namiji yayi, wato yayi kamanceceniya da mata, wanda ya hadawa ya zo ya hada waɗannan, yayi kamanceceniya da mata kenan, an gane ko? Wanda kuma kamanceceniya da mata bai halatta ba, don haka ya kamata a kiyaye. Kawai abin da yake buƙatar faɗakarwa su kuma ɓangaren waɗansu daga cikin matasa shine lokacin da Allah ya baka fahimtar addini, ka gane sunnar annabi, kana ƙoƙarin bi, to sai ka ɗauka kowa halakakke ne sai kai kaɗai. Lokacin da zaka mu'amalanci mahaifanka sai ya zanto kana musu mummunar mu'amala da kaushin mu'amala, ba magana bai daɗi, ba kyakkyawan mu'amala, babu biyayya, babu ba su girma da mutunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta ka ba su. To wannan sai ta sa su muna na zaton cewa gemun da ka tsayar ne yasa kai wannan, tufafin da ka ɗage ne ya koya maka rashin kunya. To shi kuma wannan daban, wannan rashin fahimtar ka da addini ce ta jawo maka haka. Karamin sani kukumi da ake cewa shine ya jawo maka haka. Lokacin da Allah ya ganar da kai wata sunna kana bi, ba dabara ka bace ba, gaman katar ne, sai ka zama mai tawazu, mai godiya ga Allah bisa ga haka. In ka ga wani ba akan hakan ba, sai ka yi ƙoƙari yaya za ka yi shi kuma ya zama haka. Sannan kai ba da ƙarfi aka kama ka aka tursasa ka sai ka yi hakan ba, dan me za ka tursasa wani shi kuma sai ya yi haka da ƙarfi? Kai ba rana ɗaya ka zama hakan ba, a hankali a hankali ka zama hakan, dan me kake son kuma wani shi ma sai ya zama haka rana ɗaya kafin kiftawar ido? Ba zai yiwu ba. Wannan ba ita ce sunnar Allah ba a ban kasa. To saboda haka dai duk wanda Ubangiji ta Allah ya wa gaman ka yake riko da addini, mace ta yi hijabi, namiji ya tsayar da gemu, to kare riƙa kallon sauran a matsayin kafirai ko waɗanda kawai yan wuta ne su. A'a, yi wa Allah godiya da shi ya zama hakan, kuma ya riƙa ƙoƙari ta hanyar kira da wa'azantarwa da kyakkyawar mu'amala ya zai ya jawo su su ma su zama yadda ya zama. Idan ke mace ce, ya zaki ki jawo sauran su ma su zanto suna sa hijabi?
Wannan shine wajibin da yake kan matasa, wato ainihin waɗanda suka fahimci gaskiya. Magana ta ƙarshe, wannan mata ne suka rubuto cewa ya kamata a ja hankalin gwamnati dangane da mashaya ta yi yawa a cikin wannan gari. Haka ne? Ma'ana kun shaida kenan? Suka ce mashaya ta yi yawa a cikin wannan gari da shaye-shaye na kayan maye wanda yake taimakawa wajen lalata 'ya'yanmu. Ko mu mun yi ƙoƙarin mu ba su tarbiyya ta gari, ƙarshe sai su je su zama 'yan shaye-shaye a kan titi, har hatta a cikin wannan wata na azumi mai alfarma. To wannan kan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Ina ga wajibi ne ga gwamnati, ko ta nan jihar ko ta sauran dukkan jihohi da suke da rinjayen musulmi, su samar da dokoki da za su hana yaɗuwar kayan maye. Idan sun yi hakan ba su karya dokar ƙasa ba, sannan kuma sun bi doka ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wajibinsu ne su yi haka domin yaɗuwar kayan maye, ƙwaya, tabar wiwi da sauran kayan maye irin su koken da sauransu. Wani ma yake ba da labarin cewa ta kai matsayin akwai matasa da suke jika kashin kadangare su sha kawai don su bugu. Akwai wanda suke shan ruwan kwatami wai yana bugarwa. Akwai wanda yake kada hoda da ake badawa tururuwa ya sha don kawai ya bugu. To wannan ba karamar musiba ba ce ba. Duk al'ummar da take cikin wannan to tana fama da matsala, domin matasa su ne kashin bayan al'umma. Gyaruwarsu alama ce ta ci gaban kowace al'umma, lalacewarsu alama ce ta lalacewar kowace al'umma. To kuma wa'azi kaɗai da malamai za su yi ta kafofin yaɗa labarai ba zai iya yiwuwa ya magance matsalar ba, sai in gwamnatoci sun shiga, ƙananan hukumomi su yi dokoki da suka dace da wannan, sannan gwamnatocin jihohi su yi dokoki da suka dace da wannan. Duk mutumin da aka san ba fataken ƙwaya ne, to ya kasance an kau da shi, babu shi, an daina ganin sa. Duk mutumin da yake fataucin tabar wiwi da koken, ya kasance babu shi akan titi, an daina ganin shi. An tsaftace garurukan musulmi daga irin wannan miyagun mutane waɗanda suke cin abinci ta hanyar haukatar da matasanmu, waɗanda suke ci da sha da tufafi don su haukatar da wani. Wannan ba ƙaramar illa ba ce ba. Kuma a nan gurin muke ƙara jan hankalin 'yan siyasa akan cewa kaso mai tsoka na lalacewar matasan fa su suke sa su. Dan babu wani gagarumin ɗan siyasa da baya da 'yan daba waɗanda suke bin shi. A Kano ana ce musu 'yan daba, na ji a Gombe ko suna ce musu ko kalaye ko wane ne, a Jos ana ce musu 'yan sara suka, a nan kuna ce musu ECOMOG. Ka ji don girman Allah. Ma'ana kowane babban ɗan siyasa yana da nashi. To a nan gurin wallahi dukkan mutumin da ya taimaka wajen lalata ƙwaƙwalwa ɗaya daga cikin kwakwalen irin waɗannan matasan ya ci amanar al'ummar da yake wa shugabanci. Duk mutumin da ya taimaka wajen haukata ɗaya daga cikin matasan ya ci amanar addinin musulunci. Dan al'ummar musulmi suna da buƙatar su wannan matasan, muna da buƙatar su sama da kowa, muna da buƙatar su a kowane fage na rayuwa, a fagen karatu, a fagen ilimi, ilimi na addini, ilimi na zamani, a noma, a kasuwanci, a ƙere-ƙere, a masana'antu, a dukkan kowane irin abu ana da buƙatar wakilcinsu. Sai ya kasance ba su da wani abu sai dai su zauna a sai musu katuwar tabar koda suna jin kaɗe-kaɗe suna shan ƙwaya. Saboda idan zaɓe ya zo ko yaƙin neman zaɓe a yi amfani da su, in an fara dangwala ƙuri'a a yi amfani da su, a sa su bugu da ƙwaya su gusar da hankalinsu, su je kuna cikin layi za ku jefa ƙuri'a, su yi wa mutane dukan tsiya su kore su, su daddangwala wa wanda ya turo su. Wannan fa ta hanyar haka ake amfani da su. Don haka a hakikanin gaskiya gwamnati a Borno ko a Kano ko a Jigawa ko a Bauchi ko a Yobe ba ta da uzuri idan aka sayar da giya akan titunanta, ba ta da uzurin da za ta faɗa wa Allah. Ko giya, ko karuwanci, ko caca. Idan kuka yi wannan ba wanda zai ce kun yanke hannun ɓarawo, ballantana ku ce kuna jin tsoron United Nation. Giya kuka ce haramun ce. A America akwai state ɗin da ba a shan giya, ba a shan ƙwaya, sun haramta wa kansu. Ko a jirgin sama ya bi da kai ta sararin samaniyar jihar, su ma'aikatan jirgi za su ce to mun shigo hurumin jihar da ba a shan kayan maye, da haka mai sha ya bari sai an ƙetare jihar, in an ƙetare kuma a sanar da ku. To da haka dan kun haramta giya, dan kun haramta kayan maye, dan kun haramta karuwanci, Ku faɗa wane ne ya halatta karuwanci. Idan ma mutum ya ce shi ba musulmi ba ne ba, dan me za a ce kare ya karuwanci? Sai a ce abu ne mai sauƙi, kawo aya a Bible da ta ce ya halatta a yi zina. Idan ya so in an tashi dokar sai a yi exception ɗinku a ce ban da ku, don ku a Bible an ce akwai aya da ta ce a yi zina, a sha giya, to amma ba za su iya kawowa ba. To da haka a nan gurin wannan wajibi ne gwamnatocin waɗannan jihohi da gwamnatocin waɗannan yankuna a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma, su ji tsoron Allah su samar da dokoki da za su rage waɗannan al'amura na barna da suke faruwa, suke taimakawa wajen lalata matasa, suke taimakawa wajen haifar da miyagun ayyuka da ta'addanci da yawan sace-sace da fashe-fashe da ainihin ƙetare gidajen mutane a musu ta'addanci. Wannan wajibi ne mutum, wajibi ne gwamnatoci su samar da dokoki da za su taimaka wajen rage wannan. Kuma idan an kama wannan, kar a ce ɗan gidan wane ne, yana da alaka da wane, a je a sa baki, a je a sake shi. Dai idan an yi haka to kenan an lalata dokar kenan. Kamar an hana mutane su shigo ta ƙofa amma an ce su shigo ta window. Dole ne da an kafa doka ta shafi kowa da kowa kenan gaba ɗaya. Ubangiji ya bai wa su gwamnatocin ƙarfin halin da za su yi haka, kuma Allah ya taimake su akan haka. Malam Muhammad Ibrahim da kake karatu a School of Nursing ta Teaching Hospital, na ga takardarka, sai dai ka same ni gobe Alhamis ƙarfe 9:30 na safe. Idan ka wuce haka ba za ka same ni ba, don mu tattauna da kai akan abin da ka rubuto. Allah shi mana gaman ka mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم، ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Ubangiji ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tanadin duk abin da kuka sami iko na ƙarfi, wa min ribatul khayl, da kuma ɗaurarrun dawaki, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, waɗanda da wannan tanadi ne za ku razanar da ‘yan adawa da Allah, za ku razanar da masu adawa da ku, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, kuma ta hanyar hakan ne za ku razanar da waɗansu min dunihim da ba waɗannan da kuka sani ba, la ta'lamunahum, ku ɗin ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, da abin da kuka ciyar ko menene fi sabilillah dan yaɗa kalmar Allah, dan addinin musulunci ya yaɗu ya samu karɓuwa a ban ƙasa, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladanku, wa antum la tuzlamun, kuma lalle ku ba za a zalunce ku ba, ba za a tauye muku wani lada da kun cancanci a ba ku shi ba, ba kuma za a zarge ku ko a tuhumce ku da laifin da ba ku ji ba, ballantana ku gani. Wato wannan aya tana umarni ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa su zanto masu tanadi. Saboda me? Yaƙin Badar da aka yi sun fito ba da niyyar yaƙi ba, kamar yadda muka faɗa muka maimaita a baya, domin masu makaman cikin su ba su kai 1 cikin 10 ba ko 2 cikin 10, waɗanda suke haye akan abin hawa ba su kai kashi 5 cikin 100 ba gaba ɗayansu. Kaga kenan galibi ba su fito da niyyar yaƙi ba. To amma tare da haka aka yi yaƙi, kuma Ubangiji ta'ala ya ba su nasara. To kada su ɗauka wannan yaƙi da aka yi bisa ga ƙaddarawar Ubangiji ba bisa ga zaɓinsu ba kuma har suka samu nasara, to haka zai ci gaba da maimaituwa nan gaba. Lalle su yi tanadi kar su fita hannu haka wajen yaƙi. Shine ma'anar wa'iddu lahum, ku yi musu tanadi su mutan Makka ko su kafare da suka saba wa Allah a duk inda suke, ku yi musu tanadin mastata'tum, irin abin da duk kuka sami iko, min quwwa, na ƙarfi. Lafazin quwwa ya shafi kowane ƙarfi, amma hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Uqba ibn Amir, manzon Allah ya ce ala innal quwwata ramiyu, ku saurara ku ji, ƙarfi da ake nufi ƙarfi shine harbi, ko kuma mafi mahimmanci Daga cikin abin da ke tabbatar da ƙarfin ƙasa da ƙarfinta ta fuskar tsaro da ƙarfin sojojinta shine harbi. Abin harbawar da gwanancewa wajen iya saiti yayin da za a harba. Don ko da akwai abin harbawa amma baka iya harbawa ba, ba zai maka amfani ba. Ko mun kwarewarka da iya saiti wajen iya harbi, in babu abin harbawa to kuma nan ma ba wani amfani. Da haka kenan, ala innal quwwatar ramyu, ku saurara ku ji, ƙarfi shine iya harbi. Lokacin da manzo Allah ke wannan magana, suna harbi ne ko da kibiya ko da kwari da baka, wato su harba kibiya ta hanyar kwari da baka ko su jefa mashi, galibi shine abin harbin su. Amma a yau abin harbi ya canja, yana ta ci gaba, yana ta ci gaba. To kowane irin zamani da irin abin harbin su, kuma shi din manzon Allah yake nufi a matsayin shine ƙarfi. A garin da ci bayan su bai kai su yi makamai na zamani ba, wato sai da takobi da mashi da kibiya, to wannan shine ƙarfi a irin wannan garin. A garin da sun kai su harba igwa, su harba bindigogi masu jigidan harsashi, wannan shine ƙarfi a garin. A garin da ci gaban ya ɗara haka, ko a zamanin da ci gaban ya ɗara haka, ana amfani da rokoki masu cin tazara kilomita 1000 su je su harba makami. Waɗansu ma makamai masu linzami an yi musu kawuna na nukiliya, ta yadda idan sun sauka sun sai su tarwatse su zama nukiliya. To wannan shine ƙarfi a irin wannan zamanin, kuma irinsa ne ake buƙata ku ɗin ku yi tanadi don ku kare martabar ku a matsayin ku na al'umma. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Duk ƙasar da bata da wannan ƙarfin, komin yawan mutanenta, to ta zama shirme kenan. Amma duk ƙasar da take da ƙarfi a yau na harbi, komin rashin karfinta ta waɗansu fuska, dole za a rinka jinta ta kafofin yatsa labarai, kuma dole a tattauna da ita kan waɗansu matsaloli da suka shafi duniya. Yanzu ka duba talauci irin na Koriya ta Arewa, amma dole Amerika tana buƙatar tattaunawa da ita, saboda me? Ta mallaki rokoki manya-manya, kuma duk makaman da suka kirkiro mai linzami sai a ɗana shi ya yi saitin wani gari cikin manya-manyan garurukan Amerika. Su ce ai idan an saki makami kaza zai iya sauka a Los Angeles, zai iya sauka a ina ne, zai iya sauka a ina ne. Kaga dole a tattauna da su, a ba su fulawa, a ba su alkama. Saboda me? Saboda suna da makamin nukiliya. Wannan shine kuwa din da manzon Allah ya faɗa. Kun ga wannan mu'jiza ce ta annabi da ya ce ala innal quwwata ar-ramyu. Abinda ake nufi da ƙarfi shine ar-ramyu. Duk wanda baya da wannan to baya da ƙarfi. Yau komin yawan sojoji, in sojojin ƙasar ka sun kai miliyan 1, amma ba su da makamai masu guba, ba su da makamai masu cin tazara mai yawa, ba su da nukiliya, ba su da makami mai linzami, ba su da rokoki, sun zama shirme kenan. Ka duba kwanan nan rikicin da aka yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Hezbollah ƙungiya ce, ba kasa ba, ƙungiya daga cikin kungiyoyi. Amma tunda sun mallaki irin waɗannan rokokin waɗanda suke cin tazara mai yawa su kai farmaki cikin tsakiyar Isra'ila, dole aka yi maza aka sulhunta yaƙin, aka kawo sojojin shiga tsakanin yau na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma sauran ƙasashen musulmai da ba su mallaki wannan ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shiru sama da shekara 40 ana kashe musulmi a Kashmir. Babu wani kuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ce a kai sojojin shiga tsakani, saboda mai waɗanda ake kashewa ɗin ba su da abin da za su kare kansu. Kun ga wannan dai yana ƙara tabbatar muku da mu'ujizar manzon Allah da yake cewa ala innal quwwata ar-rami wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, sai kuma ya ce wa min ribatil khayl, sannan da ɗaurarrun dawaki. Lafazin ribat daga rabata yarbitu ribatan, sun ce masdari ne. Waɗansu suka ce arrabtu shine masdar, amma arribat ismul masdar ne. A taƙaice dai fi'ilin rabata yarbitu ko rabata yarbutu yana da masdari biyu, ko arrabtu ko arribat. To shi arribat din mushtarakun ne baina ma'anin muta'addida, yana da ma'anoni daban-daban. Akan ce arribat ana nufin madaurin dabba wanda za a daure ta da shi a jikin turki. Akan ce arribat ana nufin madauri da ake daure bakin buhu da shi, ko bakin salka, ita ce fata da ake jemewa a rinka zuba ruwa a kai, kaga za a daure bakin ta dan kan ruwan ya zube, ana kiran shi da suna ribat. Manzon Allah kuma ya bashi ma'ana ta shari'a. Daga cikin ma'anonin shari'a da manzon Allah biyo kalmar arribat na nufin yin alwala ka je masallaci da wuri kana jiran liman tun kafin a kira sallah, wannan manzon Allah ya ce sunan shi ribat. Sannan kuma yana daga cikin ma'anoni da aka bashi na shari'a, lafazin arribat na nufin zama na jiran ko ta kwana a kan iyaka ta ƙasar musulmai, a inda ake tsammanin abokanan adawa na iya shigowa ko yaushe, ka je wurin ka zama sojan tsaro, to kai ma kana cikin ribati. Da haka Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Da haka wannan yana ɗaukar ribat.
Sannan arribat, idan mun koma ma'anarsa ta larabci, yana ɗaukar ma'anan ɗaurarrun dawaki wanda adadin sa ya kama daga biyar zuwa sama. Duk adadin dawakin da suke ɗaurarru ba su kai biyar ba, ba a kiransu riba, sai sun kai biyar zuwa sama. To manzo Allah ya ambace su cikin abin da ake yin tanadi dan yaƙi, dan jihadi na musulunci. Kuma ya faɗa cikin hadisi ya ce alkhayl ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyama. Wato dawaki an ɗaura alkhairi akan zankon su har kiyama ta tsaya, saboda ana amfani da su wajen yaƙi, wajen jihadi. Da haka Allah ya rantse da tafiyar su, da tayar da ƙurarsu, da kukan ciki da suke lokacin da suke kai farmaki lokacin asuba. Wal adiyati dabha fal muriyati kadha, ko fatan su in sun taka kasa kaga dutse yayi tartsatsi kamar wuta ta tashi. Fal mughirati subha, ka gani wato kai hari a lokacin asuba. Dukkan waɗannan Allah ya yi rantsuwa da su saboda doki ana yin jihadi da shi. Wani na iya cewa a yanzu lokacin doki ya wuce, lokacinsa baya wucewa, sai dai ka ce an samu waɗansu ababe da suke tallafawa doki wajen yaƙi, amma ba sa iya dakatar da aikin doki. Dan duk irin yadda ƙasa take da sojoji na sama da makamai na sama, za ta je ta yi ruwan bama-bamai, ba ta iya cin wata ƙasar ta kama ta har sai ta shiga da sojojin ƙasa. To idan an shiga da sojojin ƙasa kuma akwai kurɗa kurɗar da sai doki ne zai iya bi, tanka ba za ta iya shiga ba. Kaga nan ma dai mu'jizar annabi ta tabbata, alkhayl ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyamah. Alkhayl ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyamah. Sojojin Rasha sun zama shaida akan wannan, da suka mamaye Afghanistan kusan shekaru 9 zuwa 10, suka sauka da tankokin yakinsu da komai nasu, amma sai ya kasance akwai waɗansu saƙoƙi da waɗansu wurare da tsaunuka waɗanda ba ka iya shiga wajen sai da dawaki. Su 'yan Afghanistan suna amfani da dawaki, su ko ba su iya hawa doki ba sai tanka, tanka kuma ba za ta iya bi ta wajen ba. Kaga dai har yanzu mu'ujiza ta doki tana nan. Duk abin da za a samu na makami zai tallafa wa doki ne, amma doki shine doki, kuma wancan abin shine wannan abin, amma dai doki daban kuma wancan din daban. Wa iddu lahum masatatun min quwwatin wa min ribatil khayl. Idan kun yi wannan tanadi me zai faru? Turhibuna bihi, da wannan tanadin za ku firgitar da aduwallahi, abokanan adawar Allah, so ne kafirai wanda sun ƙi su musulunci kuma sun ƙi kukuyi. Domin idan suka ƙi suka ce kukuyi, babu wata rigima, lakum dinukum waliya din. Amma su ba za su yi ba kuma sun ce kuma kuma kar ku yi, to kun ga a nan gurin dole ba za a zauna lafiya ba. Ka ci naka in suna wa menene abin rigima a ciki? Amma ka ce kai za ka ci naka kuma ni ba zan ci ba, sai dai in zo mu yi tarayya cikin naka ko min dattinsa, to ai wannan kayan mun zalunci, ka tauye min haƙƙina a matsayina na bil adama. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Akwai waɗansu daban waɗanda ba wanda kuka sani ba, ba ku san su ba. A lokacin ana yi wa annabi magana, kafiran da ya sani a zamaninsa su ne mutanen Makka. Sai Allah ce wa akharina, akwai waɗansu daban min dunihim waɗanda ba su ba, la ta'lamunahum, ba ku san su ba. To malamai suka ce su wane ne waɗannan wanda ake ishara cewa annabi da sahabbai ba su san su ba? Waɗansu malaman tafsiri suka ce su ne Banu Quraiza. Waɗansu malaman tafsiri suka ce daular Rumawa da daular mutanen Fasha. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, su ne shayatinul jinni, da akwai kafirai cikin aljanu wanda manzon Allah bai san da su ba kuma suna adawa da musulunci. Amma dai zance mafi inganci cewa waɗanda ake nufi da wannan gaba a cikin aya su ne munafukai, saboda ayar da ke cikin suratul Tauba ta fassara haka: wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'azzibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Kaga wa akharina min dunihim la ta'lamunahum su ne munafikai. Ku ba za ku iya gane su ba, sun furta kalmar shahada suna cikin ku, amma ba ku san ba zukatansu a cike suke da datti, suna kin ku, suna kin addinin ku, amma sun saje da ku. Kaga su ne akharina min dunihim la ta'lamunahum, su ma in sun gan ku cikin tanadi a firgice suke, a tsorace suke, gani suke kullun za ku iya gane su. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim hum al'adu fahzarhum qatalahum Allahu anna yufakun. Allahu ya'lamuhum, Ubangiji yana sanar da su. Ubangiji ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Abinda duk kuka ciyar dan ɗaukaka kalmar Allah, dan yaɗa musulunci, to za a cika muku ladansa, ba za a zalunce ku da komai ba. Sai Allah ya
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Kafin mu shiga waɗannan ayoyi, ajiyar doki akwai hadisai a kansa, domin ribatul khayl waɗansu sukan ɗaure dawaki saboda dalili na jihadi, waɗansu sukan ɗaure su saboda dalili na alfahari da fariya da ƙarfafa mulki, waɗansu sukan ɗaure su dan idan dawakin sun ƙoshi su kai su su sayar su samu riba. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi ce alkhailu li thalatha, dawaki na mutum uku ne, li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa ala rijlin wizrun. Akwai wanda zai ajiye doki kuma ya samu lada a sanadiyar ɗaure doki da kiwon doki. Wa li rajulin sitrun, akwai wanda zai ajiye doki kuma sai ya zame masa rufin asiri, dawakinsa su suturce shi. Wa ala rijlin wizrun, wa ala rajulin wizrun, wani mutumin kuma idan ya ajiye doki zai zame masa zunubi. Sai manzon Allah ya bayyana kowanne daga cikin su, ya ce mutumin da zai daure doki ya samu lada shine dukan wanda ya garke na dawaki ɗaya, biyu, uku ko sama da haka, ya daure sai ke ciyar da su dan saboda jihadi fi sabilillah. Manzo Allah ke cewa duk abin da za su ci da abin da za su sha da kashinsu da fitsarinsu duk ana tabbatar masa lada ne a cikin mizanin sa ranar tashin kiyama. Saboda me? Manufarsa innamal a'malu binniyat. Na biyu shine wanda ya daura doki don su same masa sutura, shine mutumin da ya daura dawaki dai idan sun koshi ya kosar da su ya je ya sayar ya ci riba. Manzo Allah ya ce wannan sun zame masa rufin asiri. Cinikayyar dawaki akwai rufin asiri a cikin ta ga masu yi. Na uku wanda ya daure doki kuma wato ainihin zai samu zunubi shine manzo Allah ya ce wa rajulun rabataha fakhran wa ri'aan wa niwa'an fa hiya ala zalika wizr. Shine dukkan mutumin da ya daure dawaki dan alfahari, a ce yana da dawan dawaki dan nuna wa mutane yana kwalliya da doki, to wannan shine a kowace rana aka wayi gari zunubin sa ke karuwa. Wannan hadisi yana da nauyi ƙwarai da gaske, amma dole mu karanta shi a haka tunda manzon Allah ya faɗa kuma riwayar Bukhari, yaya muka iya. Amma ji din sai ya sa mu san da wace manufa za mu ajiye dawakin mu. Wa min ribatul khayl, ƙarƙashin wannan malamai suke kawo wannan hadisi ƙarƙashin wa min ribatul khayl. Ubangiji ta'ala ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Su kafaran Makka idan sun karkata zuwa ga yin sulhu fajnah laha, to kai ma ka karkata zuwa ga yin sulhu, don su gane addinin ka ba wai kishirwar jinin mutane yake ba, takwabbanan ku ko musulmi ba kishirwar jinin wanda ba musulmi suke ba. A'a, kukan yi yaƙi ne don ku tsare martabar masallatanku, makarantunku, gidajenku, dukiyoyinku, garurukanku. Amma ba wai kuna yin yaƙi ne ba kawai don sha'awar zubar da jini, don son kisa, don ta'addanci, kamar yadda yau kafirai suke faɗa. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Inda wannan ce manufar, da ba za a shar'anta muku yin sulhu ba. Amma gashi a nan aya ta ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha, in suka karkata zuwa ga tsagaita wutar yaƙi ayi sulhu, to kai ma ka karkata ka yadda ayi sulhu din. An gane ku? Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kar ka ɗauka cewa sun faɗa ne don su yaudare ka. Allah zai ganar da kai in ƙarya suke, kuma za ka gane din, kuma Allah zai baka kariya ya kame hannunsu ga barinka. Wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim. Lalle Allah shine as-sami' mai ji, sannan kuma shine al-alim, masanin kowa, masanin komai. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya an shafe ta. Suka ce ayar da ta shafe ta ita ce ayar da ke cewa wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ko kuma ayar da take cewa fa idan salakhal ashhurul hurum faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum fakhuduhum wahsuruhum waqa'udu lahum kull marsad. Amma Ibn Kasir ya ce zance mafi inganci wannan aya tana nan a zaune yadda waɗancan suke can a zaune. Idan hali ya kama na ayi yaki sai ku yi yaki, ku dogara ga Allah, shi zai ba ku nasara. Idan hali ya kama na ayi zaman lafiya, kar ku ce ku ba ku son zaman lafiya, a zauna a yi sulhu, a kawo sharuɗan zaman lafiya wanda ku ku tsare su su tsare. Amma in suka gane ku ɗin babu yaki a cikin tafiyar ku, ko idan an mare ku ne a ɓangaren dama sai ku juya kuma tun hagu dan a ƙara na biyu, to shikenan kowa sai taka ku.
Kun zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Amma idan sun gane a cikin kamus ɗinku akwai famani ita da alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma da alaikum, to kowa zai kiyaye ku, ba wanda zai keta muku hurumin ƙasashen ku da garurukan ku. Da haka dai in sun nemi sulhu sai a yi. Ubangiji ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan ko sun so su yaudare ka, da haka suka ce sulhu sulhu zaman lafiya, to fa inna hasbaka Allah, Ubangiji ta'ala ya ishe ka, zai faɗakar da kai in sun warware alkawali ko in suna shirin warwarewa dan ka sani. Huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi Ubangiji shine wanda ya karfafe ka da nasararsa, wa bil mu'minin kuma ya karfafe ka da taron mummunai, wanda wannan ke nuna duk irin yadda kake da ƙarfin hali wajen da'awa da faɗakarwa da wa'azi, kana buƙatar mataimaka a fagen da'awa, kana buƙatar mataimaka a fagen yaɗa musulunci, mataimaka cikin masu mulki, mataimaka cikin mawadata, mataimaka cikin zunzurutun matasa 'yan gaba dai gaba dai ɗin addini, mataimaka cikin maza, mataimaka cikin mata, mataimaka cikin ɗaliban ilimi, mataimaka cikin hafizai, dan haɗa ƙarfi da ƙarfi ake dan a isar da musulunci inda bai je ba, a kai shi inda bai kai ba, kuma kowa yana da haƙƙi ne ba da gudunmawa a kai. Da haka sahabban annabi suka zanto akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai masana hadisi, akwai mahaddata alqur'ani, akwai sojojin yaƙi. Waɗansu sun yi fice a wajen yaƙi irin su Khalid bin Walid, bai yi fice wajen haddan Qur'ani ko hadisi ba. In an ce kawo hadisin da Khalid ya rawaito sai ka daɗe, amma da an ce kawo wani Abu Huraira sai ga kana da guda huɗu ko biyar a aljihunka zaka mika. Kaga wannan yayi fice a can, wannan yayi fice a nan, bisa ga ka'idar qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kowa ya motsa a inda yake, likita ya motsa a inda yake, dan boko ya motsa a inda yake, malamin addini ya motsa, makiyayi, manomi, maza, mata, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Suka ce kar ka tara tarkacenka na tafiya ka sa a kwando ɗaya, raba. Idan ka tara a kwando ɗaya kwandon ya bata, ya zaka yi? In sa waɗansu a can, ka sa waɗansu a can, ka sa waɗansu a can. Zaka shiga cikin taro, kar ka sanya kuɗinka a aljihun ɓangaren dama kaɗai, raba, waɗansu a aljihun gaba, waɗansu a aljihun dama, waɗansu a hagu, waɗansu a cikin antakwarya. Idan an yanke na nan, na nan yana nan. Amma in ka tara a wuri ɗaya sai aka murkushe ka, to shikenan sai me? Da haka hikima ta musulunci shine ta ko ina a shiga, kowa ya ba da gudunmawarsa. La tadkhulu min babin wahid wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi ya taimake ka da nasararsa, shi ya taimake ka da mummunai. Ma'ana akwai buƙatar a tallafawa annabi da nasarar Allah, a tallafa mishi kuma da nasarar da mummunai za su bashi, goyon baya da mummunai za su bashi. Wannan mummunan wa allafa baina qulubihim, Ubangiji ya hada tsakanin zukatansu bayan da suna yan adawa da juna a dalili na kabilanci, a dalili na bambancin gari, a dalili na bambancin gida, suna yakar juna. Ausu da Khazraj sama da shekara 40 suna yaki da juna, amma zuwan manzon Allah sai suka dinke, suka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wa allafa baina qulubihim. Allah ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, inda zaka ciyar da duk abin da ke ban kasa, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya hada zukatansu ba. Dabarar annabi ko dabarar mai dabara baya iya hada kan mutane, sai da taimakon Allah, sai daga mankatar din Allah, sai da agajin Allah. Wa'azin mai wa'azi baya iya haɗo ma kan al'umma waɗanda suke yare daban-daban, sana'o'i daban-daban, matakin rayuwa daban-daban, tsawon shekaru ko gajarta ko tsakatsakiyar su daban-daban, amma Ubangiji ta'ala ne ke haɗa zukatan mutane akan abu ɗaya. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ubangiji ta'ala ne ya lallashi zukatansu suka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Innahu azizun Hakim. Allah shine aziz, mabuwayi, wanda ba abin da ke gagararsa, sannan shine Hakim, mai hikima a cikin duk abin da ya zartar. Allah ce
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, harridil mu'minina alal qital. Hasbuka Allah kai ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah, ya kai wannan annabi, Ubangiji ya wadace ka. Lafazin hasbu na nufin alkifaya. Hasbuka Allah yani yakfika Allah, Ubangiji ya ishe ka, ya wadace ka. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, kuma ya wadaci waɗanda suke tare da kai cikin mummunai. Kaga nan gurin lafazin man cikin wa man ittaba'aka minal mu'minin ya zanto kenan ma'atufun alal kaf, hasbukallah wa hasbu man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya wadatar da kai kuma ya wadatar da waɗanda suke tare da kai cikin mummunai. Domin alhasbu shine alkifaya, alkifaya kuma dama ce ta Allah shi kadai. Da akwai wanda suke cewa hasbukallah wa man ittabaka minal mu'minin, suka ce wato man ɗin nan ta man ittabaka minal mu'minin wato ya zanto ma'tufun ne ala lafzul jalala. In an fassara cewa man an yi akasinsa ne akan lafazin Allahu, ma'anar ayar sai ya zanto Allah ya wadace ka, waɗanda suke tare da kai ma cikin mummunai sun wadace ka. Ba haka ayar take nufi ba, domin mun ce alhasbu shine alkifaya, gamsarwa, wadatarwa. Ba mai gamsar da bawa ya wadatar da shi sai Allah. Alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka bil ladzina min duni. Alkifaya ta Allah ce, alhasbu na Allah ne. Dan haka al'ita'u Allah na yi, manzon Allah na yi, amma alhasbu Allah kaɗai ke yi. Da haka Allah ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Mahallu shahid a cikin ayar, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, ina ma a ce sun yadda da abin da Allah ya ba su, manzon Allah ya ba su. Kaga Allah ya bayar, manzon Allah ya bayar. Wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya gamsar da mu, amma nan ba su ce wa rasuluhu ba. Wa qalu hasbunallahu kadai, to sayu'tina Allahu min fadlihi kuma wa rasuluhu. Kaga al'ita sai aka sake kawo Allahu wa rasuluhu, amma alhasbu sai nuna lillahi wahdahu. Da haka kenan hasbukallahu, Allah ya wadace ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya wadace waɗanda suke tare da kai, wato ainihin cikin mummunai. Dukkaninku kowa Allah ya wadace shi, zai taimake shi. Ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital, ya kai wannan annabi zaburar da mummunai wajen yaƙi, wajen jihadi, ka zaburar da su kasu tsorata. In yakun minkum 20 sabiruna, idan a cikin ku an samu mutum 20 masu haƙuri, yaghlibu mi'ataini, za su iya rinjayar mutum 200. Mutum 20 masu haƙuri za su rinjaye mutum 200. A lissafin kowane ɗaya cikin musulmi zai gwabza da mutum nawa? Mutum 10 shi kaɗai. Wa in yakun minkum mi'atun, idan a cikin ku an samu mutum 100, yaghlibu alfan min allazina kafaru, za su rinjaye mutum 1000 cikin kafirai, bi annahum qaumun la yafqahun, tunda su mutane ne wanda ba su da fahimtar addini. Rashin imani yana sa wa mutum rauni, imani kuma yakan zama yawa mutum ƙarfi. Imani yakan zama wani inji da ke motsa dan adam ya kai shi inda wanda baya da irin wannan injin ba zai iya zuwa ba. Wani kayan sufuri ne da ke kai mutum inda mutum baya tsammanin ya kai. To wannan shine a karan fari a wajen jihadi, dukkan mutum ɗaya idan mutum 10 suka taso bai halatta ya gudu ba, dole ya tsaya a gwabza. Amma in sun kai 11 ya halatta ya gudu, in sun kai 12 ya halatta ya gudu, amma 10 zuwa ƙasa kowane mutum ɗaya cikin musulmi dole ya tsaya a kansu. To amma daga baya sai aka sassauta wannan hukunci, sai Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum, amma a yanzu Allah ya sassauta wannan hukunci akan ku. Wa alima anna fikum da'afa, Allah ya san akwai rauni tare da wasunku, tunda akwai rauni tare da waɗansunku. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun, idan a cikin ku an samu mutum 100 masu haƙuri da juriya, ya galibu mi'atain, Za su iya rinjayar mutum 200 cikin kafirai. Wa in yakum minkum alfun, idan a cikin ku an samu mutum 1000, ya galibu alfain bi iznillah, za su rinjayi mutum 2000 cikin kafirai da izinin Ubangiji. Wato a da bai halatta baka gudu dan mutum 10 sun taho kana kai ɗaya, amma daga baya sai aka sassauta, aka mayar da abin ya zama kai ɗaya mutum biyu. A yanzu bai halatta ba mutum biyu cikin kafirai sun taho ana yaƙin musulunci kai ɗaya ka gudu. Za ka tsaya ne duk abin da za ta faru ta faru, ko shahada ko kuma ka ci nasara. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ma'ana al-husna al-ula shine ash-shahada, al-husna ath-thaniya shine an-nasr wal ghanima. Ba abin da kake jira sai wannan, da haka zaka tsaya ba zaka gudu ba. Haka Ubangiji ta'ala ya shar'anta. Waɗannan ayoyi akwai wata irin mu'jiza ta Alqur'ani a cikin su. Ku sake kallon su a karo na biyu. Harridul mu'minina al-qital, zabarar da su wajen yaki. Sai manzon Allah da aka je filin Badar ya ga waɗannan sun taho, waɗannan sun taho, ya kalli mummunai ya ce ku zabura ku tafi ila jannatin arduha samawati wal ard, zuwa ga aljanna wadda faɗinta shine faɗin sammai da kasai. Wani sahabi yana cin dabino a hannunsa guda biyu ko uku, yake cewa yanzu annabi kana nufin da mun mutu a nan gurin shikenan sai aljanna? Yace ƙwarai sai aljanna. Sai ya ce bakhin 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 bakhin. Maza Allah ce me kake nufi da bakhin bakhin? Yace fata nake in zama cikin yan aljanna din. Dama lafazin bakhin bakhin a cikin larabci kalma ce da ake yin amfani da ita don nuna farin ciki da wani abin da ka ji. Madalla madalla, yayi kyau yayi kyau, shine bakhin bakhin. Tana da lirabi guda uku, ko ka ce bakh bakh, ko ka ce bakhin bakhin, ko ka ce bakhin bakhin bishidda. Duk wanda kai a larabci yayi. Al-imam al-jauhari ya halatta maka a cikin littafin as-sihahu, ya ce bakhin bakhin, madalla madalla. Sai ya zabure shiga cikin abokanan adawa, ya sara a sare shi, ya sara a sare shi, har sai da yi shahada. Harridul mu'minina alal qital din kenan, dan yana da tabbacin abin da annabi ya faɗa, ya tabbatar gaske ne, annabi ba zai faɗa ba kawai dan ya yaudare shi. Da Ubangiji ta'ala ce in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Kulura in yakum minkum 20 sabiruna, in a cikin ku an samu mutum 20 masu haƙuri, yaghlibu mi'atayn, za su rinjaye mutum biyu, mutum biyu cikin suwa? Tunda an ce minkum, ku suwa? Ku din wai da aka ce in yakum minkum 20 sabiruna, a cikin ku an samu mutum 20 masu juriya, ku da aka ce ku suwa? Mummunai. To ya galibu miyataini, za su rinjaye mutum 200 daga cikin suwa? Ba sai an faɗe su ba, tunda an san ku mummunai ake magana, to ya zanto mi'ataini din daga cikin waɗanda suke kishiyar ku. Minkum mi'ataini kenan, min dunikum, min ghairikum, wanda su ne kafirai. In ma ba gane ba sai ce wa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu alfan min allazina kafaru. Kaga kalmar min allazina kafaru da kenan ita ce zaka kaddara a can, yaghlibu mi'atayn min allazina kafaru. Amma sai aka ƙyale ta nan kar a maimai, sai aka kawo ta ƙarshe. Dai idan ka zo fassara sai ka are ta daga nan sai ka mayar da ita farko. Sai kuma al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn. Nan gurin ma suka ce sabiratun duk an siffanta mummune da haƙuri, saboda a wajen yaƙi ana buƙatar haƙuri. Sannan kuma sai aka shafe min allazina kafaru kuma dai a kashi na biyu, dan akwai ta a wurin aya ta farko. Abinda a cikin balaga suke kira al-ihtibak. Al-ihtibak a faɗi siffar abu kadai sai a ƙyale kishiyarsa ba sifa, dan ka gane shi kishiyar nasa yana da kishiyar wannan siffar. Ba za ku gane wannan ba sai kun koma Ali Imran da Allah ce kad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. Aya ta kasance a gare ku dangane da waɗansu jama'u guda biyu. Ɗaya daga cikin jama'ar tuqatilu fi sabilillah, suna yaƙi dan Allah. Su waye suke yaƙi dan Allah? Wa ukhra kafira, ɗaya daga cikin jama'ar kuma kafira ce. Wai a madadin a ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun tuqatilu fi sabilit tagut, haka ne rabon zai zama. Amma sai aka ɗauko siffar kafira aka biyo wannan. Ka san ku tunda an ce mata kafira lalle tuqatilu fi sabilit tagut, tunda wannan kuma an ce tuqatilu fi sabilillah ba sai an ce mummuna bace. Ka san lalle fi'atun mu'mina tuqatilu fi sabilillah, saboda allazina amanu Yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Ba inda za ka gane zaƙin Alqur'ani sai ka zauna wajen malamai ka yi karatu, waɗanda suka karance shi suka fahimce shi, sai ka ji ɗanɗanansa. Sannan kuma ba inda za ka ji ɗanɗanansa sai in kana da faɗi, kana da ido, kana da yalwa a cikin bincike na harshen Larabci da luga da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bibitar maganganun malamai magabata, salafus salih, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Yaglibu alfayn bi iznillah, sai Allah ce wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Allah yana tare da su, tarayya ta taimako, tarayya ta agaji, tarayya ta ya taimake su akan abokanan adawarsu in sun yi haƙuri. Wato ma'iyya ce khassa, da akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Ma'iyya amma, Allah yana tare da kowa cikin halitta da jinsa da ganinsa da iliminsa. Amma ma'iyya khassa yana tare da mummunai kadai da taimakonsa da agajinsa da gaman katar ɗinsa. Ya Ubangiji, ka kasance tare da mu da agajinka da taimakonka da gaman katar ɗinka. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.